Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Talba Hamza, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Dakta, muna yi maka barka da shigowa cikin shirin.
Barkan mu dai, Malam Abdul Fatah.
Barkanka da shigo.
Barka da Malama Fatima.
Na'am, to alhamdulillah. A dakta, bari mu fara a karin kumallon ta cikin shirin da batun maganan su ƙungiyar Nupen tare da kuma a kamfanin nan na matatar Dangote, inda a haka ne ma suke ganin cewa za su tsunduma yajin aiki, wanda da ana ganin kamar gwamnati tarayya ta fara shiga tsakanin, inda ta kira su wato taron gaggawa domin a gana a kuma warware matsaloli, inda su suna ganin cewa matakar shi Aliko Dangote ya fara wato safaran mansa shi kadai, wannan yana ganin cewa kaman an toye wasu 'yan Najeriya haƙƙinsu, musamman ma wato direbobin tankin mai ko kuma tanko masu zaman kansu.
A masu kallo, barkanmu da ƙara saduwa, kuma barkanmu, ina muku fatan kowa alkhairi. A Malam Abdul Fatah, idan ka ɗauki manufofin matatar man Dangote, kamar mun tattauna a nan wurin kan cewa lokacin da ake ta maganan farashi, ya ce zai ba da gwargwadon farashi yadda talaka zai mallaka. A maganar da nake ma yanzu, ina kyauta zaton Dangote ya samu an siyo tankoki wanda sun kai ala akalla sun kai kamar guda 4,000 ko 5,000, in har ban wannan ba, wanda shi zai amfani da su wurin raba mai na sassa na ƙasashen nan gaba da zai zama na cewa yadda mutum zai sai mai a Lagos da Port Harcourt da Enugu, haka za ka saya a Kaduna, Kano, Kebbi, Zamfara. To ɗaya kenan. Na biyu kuma, ire-iren wannan ganin cewa, to misali ka ɗauki direbobi, ala akalla ka ce direbobin tankan nan gabaki ɗaya ka ce sun kai mutum 500. Sai ka ɗauki iya mutanen Abuja kaɗai wanda rayuwarsu za ta inganta, ka gane, wanda za a samu sauƙin rayuwa. Duk abin nan da muke ta faɗa, ake ta magana kaza ya tashi, kaza ya tashi, duk ya ta'allaka ne da cire wannan tallafi na man fetur ɗin. Ina son ka gane. So ni a tunanina kuma amma hangarar duk tunanin mutum mai tunani, dan tsirarin mutum da ba su kai mutum 500 ba don a faranta wa mutum sama da miliyoyin Najeriya, ina ga wannan abu ne da ya kamata a ce an gode kuma an yi maraba da shi.
Na'am. Wanda da ana ganin cewa tun da ai ga su AA Rano da su ma da motocinsu suke rarraba man su a gidajen man su misali.
A'a, to ai sawun giwa ne ya take na raƙumi. In ana maganan matatan man fetur ɗin Dangote, duk wani matatan mai a Afirka sai dai izo na biyu ko na uku ko na huɗu. Dan in har aka ce za a tafi da productions ɗin da kamar yadda suka yi settling ɗin factory ɗin, to za a ina tabbatar maka cewa ba ma iya Najeriya ba, har da ragowar ƙasashen wasu African countries za su wadatu da man, kuma ba tare da an samu misali katsalandan ba.
Dakta, wasu ana ganin cewa idan har Dangote ya yadda da haka, shine wasu 'yan Najeriya da yawa za su rasa ayyukansu, musamman a ɓangaren wani tankunan kamar yadda ka fara magana tun farko. Shin ba ka gani watakila ya kamata a yi haɗaka ne tare da ƙungiyar su direbobin man fetur ɗin?
A'a, abin da muke tattauna kusan kullum shi, kamar yadda aka yi fira da shi kafin mu da wancan maganar, ya ce idan ya kai shekara 70, yana kyauta zaton ya fara jan baya akan wasu harkoki ma na mu'amalarsa na yau da gobe, ya inda ya ɗaura wani, na manta sunansa, ya ɗaura shi a matsayin kusan kamar acting mataimaki. Burinsa shine ya ce kuɗin da ya narka a Lagos a iya wannan matatan mar kaɗai, ana ma magana kuɗin ya wuce da mutum yake tunani. Abokansa irin su Bill Gates, su irin su Elon Musk suka ce, yaya za ka zo ka sa dukiya irin wannan ka narka ta a Najeriya? Ya ce yana kyauta zaton ko iya wannan kaɗai ya yi, shi yana ganin cewa ya wa ƙasarsa abin da ya dace shi ya yi. So matatan man fetur da Dangote, magana ta domin Allah, sauƙi ya kawo mana da abubuwa da dama. Don kuma kira ga ƙungiyar masu tankoki, direbobi, da in ma ba ko rasa aiki ko rashin yin aiki, duk wannan wani abu ne daban. Duk sanda aka ce an samu ci gaba, ai ci gaba ne. Kamar sanda mu ɗauki Kaduna, lokacin da aka dinga zartar da mutane ma da wajen 20,000, aka ce malamin ya yi tsauri, gwamna ya yi tsauri, amma daga baya sai ka zo ka gane a ingancin ilimi yake sanya Ya haɓaka.
haɓaka.
To kaga dole duk sanda za a samu ci gaba sai an yi wannan tafka da rairaya din, wanda kuma galibi zaka tadda mutum.
In har abin ya shafe shi, sai ka ji yana ta zantuttuka. Amma in har za a bar process ɗin shi Dangote da yadda yake manufofinsa na cewa ko ina wani rassa a Najeriya a kai musu mai, to ina kyauta zaton wannan abu ne mai sauƙi. Kuma galibi ragowar direbobin har zaɓa suke yi. Sai ka ga ana tsadan mai a Bauchi, ba a tsadan mai a Kaduna. Sai ka ga ana tsadan mai a Kaduna, ba a tsadan mai a Kano. Ba kuma yasa ba, a'a, duk inda suke da farashi, duk inda wanda aka fi fashi farashi. Yanzu kai misali, yanzu zaka ɗauki, zaka yi dakon man fetur daga Port Harcourt ko kuma daga Lagos, sai a ce maka misali zaka ba da 900,000. Sai ni in ce a'a, akwai kayana na Yobe, zan baka 1,200,000. To haka suke irin waɗannan abubuwa. Sai ka ga a'a, mai ya yi ƙasa a waje kaza, mai ya yi ƙasa. A'a, daga su direbobin ne, da inda suka samu farashi mafi, me ake cewa?
Mafi Gwaɓi.
Mafi gwaɓi, sai kaga sun karkata da nan. So ni tunani na gaskiya ba wani abu ba ne, sai dai su nemi wata sana'a. Dama ba za ka ce ai sana'a ɗaya kake yi ba.
Bari mu kalli jihar Borno, inda aka yi kashe-kashe, musamman ma wato Boko Haram da ƙungiyar Boko Haram da ta kashe akalla kusan mutum 63, ciki ya da fararen hula kusan 50 da wani abu, da kuma wato sojoji akalla kusan mutum 5, kamar yadda labarai suka rawaito. Wasu ma suna ganin cewa adadin zai iya fin haka. Shin ya ka kalli batun da tsaro, tun da an ga Majalisar Ɗinkin Duniya tare da Peter Obi, Alhaji Atiku Abubakar, duk sun yi Allah wadai tare da kuma cewar lalle lalle a binciki wannan al'amari?
A'a, to ai tun kafin wannan, Malam Fata, ina ji kafin wannan abubuwa da dama sun faffaru.
Gaskiya ne.
Suna kan ma faruwa. Akwai Katsina kafin nan.
Akwai Sokoto.
Akwai Sokoto, akwai ina. Kuma yadda za ka gane cewa maganar harkar tsaron Najeriya harka ce da ta taɓarɓare, tunda shi Christopher Musa ya fito ya ce an kai gabar da kar soja ya yi tunanin wai mai gidansa ya bashi command. Duk sanda ka ga farmaki kawai shi ma kai ma ka farmakansa. So kuma aka zo gabar da yake cewa kowa ya tashi ya kare kansa. So kaga kamar shagwabe ne, ko kuma mutu Hausa suka ce inda baki ya karkata nan yawu ke zuwa. So duk alamu ne da ake nuna ma cewa ita gwamnatin ta gaza ta ɓangaren tsaro. Wannan ita ce magana mafi inganci, don ba yadda za a yi a ce mai kula da tsaron ƙasar ya ce yau kowa ya tashi Ya kare kansa.
ya kare kansa.
So me kake tunani?
Na ƙasashen da aka ci gaba suna cewa zai iya yin murabus ma a lokacin ko shugaban kasa.
Absolutely, ya kamata a wannan ai sabotage ne ai. Ai sabotage ne ai. Amma da su sun san ya sani, sun san kaza, to shi yasa suka ƙyale. Kuma babu yadda za a yi. Kuma duk mutumin da yake Najeriya da ma wajen Najeriya cewa ya san harkar tsaron Najeriya siyasa ce. Wannan ita ce magana mafi inganci. Ta yiwu shi yasa wasu sojojin suke sai ka ji Dauda Lawal ya sha maganganu a nan, ya ce da shi da zai samu damar ba da umarni daga Abuja, ya ce a bashi cikin awanni 4 ko 5, ya ce zai kawo ƙarshen wa'annan mutanen bandit. So abin ya zama kamar wasan kwaikwayo. To sai ka ji an ce wai an tura malami wai ya je ya zauna da su. To ka je ka zauna da su a me? Kamar policy ɗin nan ne na America. Suka ce United States, they don't negotiate or they don't negotiate with a terrorist. Provided yau ka nuna kai dan ta'adda ne, to America ya kar ka za ta yi. Ba ruwanta da wani magana wai a zo a yi sulhu, wai a sasanta, baka kai ba. Tsarin America ne, duk mutumin da ya fito ko duk ƙasar da ta fito a matsayin terrorist za su yaƙe ta, ba ma ɗan ƙasar ba. To shi yasa za ka ga cewa duk ire-iren waɗannan shiriritar da ake ta yi da ake amfani da su, abin ba sa tasiri a ƙasashe da dama.
Na'am, ga Fatima.
Sosai haka ne, Dakta. Mu duba barazanar da gwamnati ta yi wa 'yan ƙasa na hukunta duk wanda ya fito ya soki watan ainihin shi shugaban ƙasa kenan a X, yayin da aka ga watan shi kuma Sowore ne ko sunan bawan Allah nan ya aka fara loman farko da shi, yayin da aka ce a sauke masa shafin shi, shi kuma ya ce sun tsaya tsayin daka. Kuma sai ake ganin ai 'yan ƙasa suna da 'yancin faɗan albarkacin bakin su.
Ba ma 'yancin faɗan baki ba, akwai abin da muke kira freedom to information. Banda maganar 'yanci, akwai kuma freedom of speech, wanda dokar ƙasa ce ta baka dama ka fito ka yi magana, ka faɗi ra'ayinka. Kuma dokar ƙasa ce ta baka dama ka je ka nemi information akan yaya za ka tafi ka je ka gana da Nuhu Ribadu, ka sai kana son ya baka labari me takamaiman gaskiyar maganar tsaro. Duk dokar Najeriya ta ba wa ɗan Najeriya wannan damar Da ije yi. Kuma ba gaɓar da za ka zo kaman me za a ce, kaman mulkin soja ne, kaman wani an hana, an dakule maka wata damar ka ne da kake da ita, kusan ita kaɗai ta rage maka na idan ka gani aka yi ba daidai ba ka faɗa, tunda duk wata dama da ya kamata ɗan Najeriya a ce yana da ita ba shi da ita. So ina kyautata zaton wannan ba abu ba ne, kuma masu bawa shugaban ƙasa shawara akan cewa duk wani wanda ya fito ya soki gwamnatinsa, ai shi ma ya yi suka, ai shi ma ya yi adawa, kuma ya jagoranci jerin ƙungiyoyi da dama wanda suka dinga nuna rashin yardansu da gwamnatin da ta gabata, wato gwamnatin Jonathan. Me yasa lokacin shi Jonathan ɗin bai sa irin waɗannan, me ake cewa, matakai masu tsauri a kansu ba? So dole ne ka bar ɗan ƙasa ya faɗi daidai abin da ya gwargwadon abin da ya gani ya kamata ya faɗa a matsayinsa na ɗan Najeriya. In ba haka ba, shi dai kuma ya canza wata ƙasar ya je ya dinga mulkar su.
Sosai haka ne.
Na'am.
To, doctor.
To baya ga wannan, bari mu kalli ita gwamnatin tarayya dangane da kuɗaɗen da ta ciyo bashi akalla naira tiriliyan 2.769 daga wato abin shafi wani ɗin kasuwanni na ƙasashen ƙetare a cikin wata 8 kawai. Me za ka yi cewa dangane nan?
Kamar masana harkar tattalin arzikin ƙasa, so tari ba can wannan ma ai akwai deal da shi ya ƙara sawa tare da Bill Gates. So galibi abubuwa ne ake ta yi don son rai da son zuciya.
Na'am.
Wanda idan ka duba wa'anda ya kamata su fito su yi bore su yi magana su ne gwamnonin jihohi. To su ma an sa su cikin buƙatar ya zama cewa kamar su kuma kowanne an masa wani tukwici mai zaman kansa, wanda idan za ka yi yunƙuri sai ka ga cewa kana da kaza, idan ka kai ga cewa ma za ka yi wani abu sai a yunƙurin sa maka abin nan da ake kira takunkumi, state of emergency.
Na'am. Takunkumi.
So muna cikin ƙasa ne wanda instead ana maganar democracy, a autocracy ake, yanda kawai an samu dictator sai abin da iso ya faɗa shi ake yi, ko kuma duk abin da ya so ya zantar shi yake zantarwa ba tare da sahalewar majalisa ba.
Na'am. To, a Fatima da zukin.
To, Dakta, mu duba ƙarancin albashi wanda yanzu nan ma'aikata suke fito suke kuka cewa ba zai iya ciyar da iyalansu ba. Ya kake kallon wannan abu?
Kaman zancen albashi, idan kika zo kika duba, wato kun Fatima, abubuwan ne da yawa wanda idan ka ce kusan kullum zaka ta maganar Najeriya, so tari wasu mutane sai ki ga mutum ya samu hawan jini, wani ya samu da abubuwa.
Subhanallah.
Why? Because idan kika duba ragowar ƙasashe maƙota Najeriya wanda ba su kai Najeriya tattalin arzikin ƙasa ba, wanda idan kika haɗa tattalin arzikin Najeriya da na ƙasar, tattalin arzikin su bai fi kaso 1 a cikin kaso 100 na Najeriya ba. Amma suna da wadata, suna da walwala, duk abin da ya kama irin na social amenity suna da shi. Maganar albashi dole dole yanzu ina kyautata zaton na ji ASUU ita ma tana yunƙurin cewa
Lalle a makon da ya gabata yi wannan yunkurin.
ba a cika mata alƙawura ba. To kin ga kwan gaba kwan baya ake. Kuma mutanen nan ya kamata kamar duk mutumin da aka ba shi wani iko ko kuma jama'a suka zaɓe ka a matsayinka na shugaba ko na jagora ko wakili, to dole ka gane cewa duk abin da ya ta'allaka a kan wa'annan mutanen da kake jagoranta yana kanka. Shi yasa mutane da dama lokacin mutuwar mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wasu suka ce ba su yafe, wasu suka ce sun yafe. Mutane suna ganin kamar babu haƙƙi, akwai haƙƙi. Duk mutumin da ka jagoranta, duk mutumin da suka baka manda, suka baka yadda na cewa yau mun yarda Fatima ki je ki wakilce mu, mun yarda da amincinki, mun yarda da nagartarki, muna kyautata zaton cewa idan kika tafi akwai walwala da abubuwa da za ki kawo kika saɓanin haka, dole ya zama cewa akwai wannan haƙƙi. Dole dole a zo a duba, ba ma ai ba duka ga baki ɗaya duka kowane sector, ba iya magana albashi ba. Akwai abubuwa da dama Fatima wanda ya kamata a ce ya kamata a zo a gyara. Ma daman ana ta tafiya akan haka, wanda suke jin daɗin a cikin wajen mutum 100 miliyan 250 ko da 60 ko da 70 wanda suke jin daɗi a Najeriya, duka duka ba su fi mutum miliyan 10 ba. Kaga kenan wajen miliyan 200 da wani abu ana cikin ƙunci, ana cikin wani yanayin rayuwa, wanda kuma hakan ne yake sa mutum in aka maka tayin ƙungiya Sai ka faɗa.
Kawai sai ka faɗa.
Why? Because to baka da alternative. Su alternative din ita ce wannan ₦500 ko 10,000 tana baka sha'awa. Sai aka baka ce maka kashi za a baka 500,000, za a baki miliyan 1. Babu wani tunani da ɗan adam zai face ya faɗa. So galibi rashin abin yi da ƙarancin albashi na jefa ƙasa cikin cin hanci da rashawa. Don idan ko malamin ki ɗauka, ko da malamin jami'a ne yau aka ce albashinsa, kamar kwanaki na ga wani professor da ya ce ya kai wani mataki na ƙarshe a karatu, baya iya, albashinsa baya iya kai masa sati 2 idan aka bayar.
Hasbunallah.
To ya kake tunanin ire-iren ƙananan lakcarori? Kin ga kenan dole mutum ya fidda handout ya saida. Kin ga kai kana tunanin kana lecturer ka zama mai saida, ka zama printer. To ai haka ne ai.
Subhanallah.
Galibi idan kika tafi manyan jami'o'in Najeriya, Malam Abdul Fatah, za ka je ka tadda haka. Za ka zo ka ji mutum ya ce a'a, shi ga abin da yake buƙata, a bani buhun shinkafa shine CE. Kaga mutane ana ta rububin haka, duk mun gani wannan. Ko ba komai yake kawo ba illa ƙarancin da kuma rashin inganta masa rayuwa da aka yi. Ɗauko bacin magana ƙaramin albashi, ki ɗauko harkar tsaro, musamman wanda muke mu'amala da su 'yan sanda. Akwai bidiyon wata mata da ina ji ko ASP wace ce, ta ce ta yi da na sanin shigar ta aikin ɗan sanda. Wanda da ta san abin da za a yi mata ne, ta ce da tuni ta je ko da kwandala kwandala take tarawa, da shekarun da ta yi 35 ɗin nan da ta san me ta tara. An zo ta ce ta yi shekara 35, ta je ina, ta je ina, ta lissafo da kuma irin aron gama da gwagwarmaya da ƙalubale da ta dinga fuskanta lokacin aikinta. Ta ce da aka zo aka bata duka duka miliyan 1 ce, ta ce ko da 100,000 ko da 200,000. Ta ce ba za ta karɓa ba. Ta koma ta sake dawa bayan wata 3, ta ga babu yacce ta iya.
Na sarki.
Ta ce wa mutumin, yanzu kai wannan shine za ka bani a matsayin? Ya ce shi ma ya iya kuma na ake bashi a Police Service Commission. To kaga idan aka zo aka ce kaga aikin ma hakkinka da ya kamata a ce a baka, sai wani katon banza sai ya cinye.
A'udhu billahi.
To dole dole ba za a ga daidai ba. Dole dole za a dinga haifan yara miyagu, don ba za ka yi tunanin cewa kai cuta ka ce kai kuma za ka yi ba za ka haifi ɗa mai mu'amala mai ɗabi'a ga society ba, zai taɓa yiwa ba. So duk abubuwan, Fatima, idan kika duba, ba ɓangaren albashi ba, ba ɓangaren security ba, ba ɓangaren lafiya ba, ba ɓangaren ilimi ba, Duk gabaki ɗaya babu wani abu da za ka zo yau ka ɗaura shi akan sikeli ka ce wannan abin yana tafiya yadda ya kamata.
Tattalin arziki.
Ba komai yasa ba sai dai don son zuciya.
Mu waiwaya mu shiga jihar Kaduna. Ɗazu ka ɗan yi wani bayani a wanda ya shafi Kaduna da bada misali, inda tuni aka ba da sanarwar cewar shi gwamna Uba Sani ya dada dukkan waɗannan malamai da aka kora a zamanin tsohuwar gwamnatin shi Malam Nasiru Rufai, da kuma turka-turka da suke ta faruwa tsakanin shi Malam Uba Sani. Shin a iya cewa akwai digon ba dangane da irin darasin da ya kamata a koya a siyasar arewacin Najeriya?
Ai ba ma wannan ba, kafin mu je maganar Rufa'i da Uba Sani, na yi haƙuri zan dan ba da wani misali. Na tuna lokacin 2019, lokacin da Buhari, marigayi Buhari, yake takara da Atiku. El Rufa'i ne ya fito ya ce yana jajantawa Atiku, takara da Buhari ba shi da amfani. Dan yana kuma ba shi shawara kar ya kashe kuɗin kamfen ɗinsa duka, ya ɗan rage wasu abu da zai ajiye don cefane. Wanda idan ka ɗauki siyasar Malam Nasir El Rufai, rankatakaf ɗinta ire-iren su Atiku ne duka, yaransa ne wanda ya ɗauko ya dasa a wurare daban-daban. An yi wani lokaci an yi gabar da shi El Rufa'in da ya isha giyan mulki ya ce duk arewa babu dattijo. To ka ɗauki iya wannan maganar, ya ce gwamnoni su ne dattawa. To kuma me ne ta nashi da tada hankali tun da yanzu Uba Sani shine dattijo a Kaduna? Haka shi ba dattijo ba ne. So dole duk yadda Uba Sani ya dama haka zai sha, ko kuma ya canza jiha. Wannan shine kawai.
Na'am. To.
Dole ya haƙura da duk yadda shi Uba Sanin ya dama haka zai sha. In ya kuma an takure shi da yawa, sai ya canza jiha. Wannan ita ce magana mafi inganci kuma magana da take kan doron gaskiya.
To amma ba ka ganin cewar tsama da suke tsakanin su wataƙila ya shafi siyasar jihar?
A'a, ai baka sani ba, a Malam Abdul Fatah, a siyasance Ba abin da ake cin amana, ake cin zarafi, ake ƙarya irin siyasa.
Subhana.
Shi yasa ake mu da muka san da muke ga malamai bai kamata su shigo cikin ta ba. Tunda na farko malami bai zai iya musuluntar da siyasa ba, tunda kafira ce.
To fa.
Wannan ita ce magana mafi inganci. Ka fuskanta?
Na'am.
Duk idan kana maganan cin amana, to ka ɗauko siyasa.
Yaudara, ƙarya.
Yaudara da ƙarya, to duka sun abu ne da suka ta'allaka da abu. To kuma duk mutumin kirki, ba ma malami ba, bai kamata a ce ka jibanci abubuwa da suke tare da yaudara da ƙarya da cin zarafi da cin amana ba.
Subhanallah.
Duk kusanci na Uba Sani, kana jina?
Na'am.
Duk kusanci na Uba Sani da alaƙa da mu'amala ba ta kai alaƙar Kwankwaso da Ganduje, wanda tun farkon jamhuriya aka dawo demokuraɗiyya 99 Ana tare.
Duk ana tare.
Aka zo ya tafi yana defense minister, ya tura shi Darfur, ya tura shi waye, duk ana tare. Suka ƙara dawowa 2011, sana still ana tare. Amma a yanzu ina ga maka an ka gabar da ba a ga maciji da wani.
Subhana.
Dan abin da ya sa abu akwai abin da muke kira interest, buƙata. Dole ne na san yadda ta kai ma harkar nan, na san yadda ka yake yin ta. So kuma don me ni ma zan zo yana lamba ɗaya ka ce mai wai ga yadda ake so ka yi, kaga baka isa ba. So duk abubuwa ne, mutane ne ba sa son gaskiya. Yau da yana buƙatar gaskiya, yadda ya faɗi ko yadda ya ɗauki mulki ya ba da, sai ya ja gefe ya gama nashi, sai ya zira ido. Allah ji kan Muhammadu Buhari.
Amin.
Yana ba da mulki, ya ce zai tafi Daura. Da ya tafi Daura, bai ƙara wata magana a harkar siyasan Tinubu ba.
Har ya koma ga Allah.
Har ya koma ga Allah. Me yasa? Kuma bai je masa da wata buƙata ba na cewa ka bani wani kaza, ka bani kaza. Duk ire-iren ministocinsa, ire-iren su Hadi Sirika da ake ta fama da su a EFCC da su Da su Abubakar Malami, Buhari bai zo ya ce a Tinubu kakka tuhume su ba.
Su Abubakar Malami.
Me isa? Ya san system din ba a masa katsalandan.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka ce maka executive, lokaci ne wanda kuma Ubangiji ne ke siffatuwa da kai, ba mutum ba. So duk mutumin da yake kan kujera ta gwamna, ta shugaban kasa, ka gane, duk dai kujera aka ce maka executive da zaka iya yanke decision ba tare da ka shawarci kowa ba, to kawai sai dai a bi ka a yadda kake. In aka matsa ma kuma dan kana dan daidai kake da abu ne ke hannunka da in ka ga dama ka sa mutum cikin salama ko kishi haka.
Na'am, kai ne wuka, kai ne da nama.
Sosai kuwa.
To baya ga wannan, mu kalli menene ra'ayinka akan kalaman wani ɗaya daga cikin shahararrun malamin addinin Musulunci a jihar Kebbi. An jiyo shi na cewa har yanzu yana kan bakarsa na batun maganin Muslim Muslim ticket, wanda kuma shi za a yi, kuma shi ne watakila wannan sako yake tura a gaban ɗumban dubun wato a magoya bayansa.
A'a, Muslim Muslim ticket, idan ka bani sai in ce kawai movement ne da kawai wanda ɗaiɗaikun malamai ne, kuma musamman ƙungiyar Izala ita ce take moran wannan harkar maganar Muslim Muslim ticket ɗin. Why? Because duk abubuwan da ya kamata ya zo su suke babakere, suke tarewa, suke karɓa. Kuma idan ka zo ka ɗauka, abin da muke ta ƙoƙarin nuna wa mutane shine kamar yacce muka faɗa a baya, constitution ɗin Najeriya, Malam Abdul Fatah, ba Musulunci ne ya tsara shi ba, ba kuma Kiristanci ne ya tsara shi ba. Ka fuskanta?
Na'am.
Kawai wani ne kawai ya tashi ce ga yadda yake buƙatar democracy ta kasance, ga constitutions ya tsara rana ɗaya. Ka gane? So zancen waƙa cewa kana buƙatar Muslim Muslim, ya abin da idan ka tafi ma idan ka tafi ire-iren su fasaran su Ibn Taymiyya da su Imamu Malik, wanda suke harkar, wanda a lokacin akwai kamar Malam Muhammad Yusuf da ya shiga cikin abin sosai, ya tsunduma, ya ce gaba ki ɗaya ma Boko Haram ce gaba. So duk ire-iren waɗannan abubuwan ne ka fuskanta. So zancen maganar Muslim Muslim ticket, to yanzu in tambaye ka, shin da Muslim Muslim ticket kujerar haji rage kuɗi aka yi ko ƙara mata aka yi?
Ƙaruwa yayi.
Tafiya umara ƙaruwa ya ko kuma raguwa yi?
Ƙaruwa yayi.
Duk wasu abubuwa da ya kamata a ce shi musulmi
Muslim Muslim ticket ɗin ya amfanar.
Din ya ba da, Me suka kawo? So babu wani abu, kawai yaudara ce. So da Muslim Muslim da ba Muslim Muslim ba, ni a wajena mahangar siyasa abin da kake buƙata kawai adali.
Gaskiya ne.
Ubangiji yana barin mutum ma dama in har yana da adalci ga shugaba kenan, amma ba zai iya barin mutum mumini in har azzalumi ba ne ga shugabancinsa. Za a iya barin kafiri in har adali ne.
Ƙwarai da gaske.
So kawai abin da za ka nema, mutumin da zai zo ya kwatanta gaskiya, ya san ya kamata, tunda demokrasiya din ko kuma demokradiyya din ta baka dama da ɗan adam zai yi walwala. Kuma mun sha fassara ta a nan ga baki the purpose of democracy is the welfare of the masses. Takamaiman kawai demokradiyya sai ake ce maka roman demokradiyya, kawai walwala ce da jin daɗin al'umma ita ce democracy.
Ƙwarai da gaske.
Saɓanin mulkin soja.
Na ga Fatima kaman
Dakta, mu duba can aka gano lauyan Natasha ya ce za ta dawo da majalisar dattawa bayan dawowanta daga tafiya London da ta yi. Shin kana ganin za a wanye lafiya?
Kaman circular ɗin da sharuɗa da ita Senator gindaya, wanda ina kyauta zaton ta yi wasu, wanda shi ma ɗin ya nuna kamar shi Akpabio ɗin ya nuna tunda kwamiti ne na disciplinary committee. Disciplinary committee wannan kuma kwamiti ne wanda suke ladabtarwa ga duk wani sanata idan ya yi ba daidai ba. To waɗannan kwamitin su suke da alhakin tantance ife. Kamar yanzu misali da ake ta maganan Fubara zai iya dawowa, za a iya reinstating ɗin shi cikin September ɗin nan. Kaga har yanzu dai ba da shi ba, amma muna sa ran haka. So amma mu bari mu ga lokacin, Fatima, mu ga ta yiwu za ta koma ko ba za ta koma ba. Wannan kusan shine abin da zan iya cewa, don ba za ka iya tantance abin da Akpabio yake kai ba, dan shi ma in ka ƙyale shi a kai, shi ma wata gwamnatin ce mai zaman kanta.
Me za ka iya cewa dangane da kotun da ta wato yanke hukuncin tsayawa takarar shugabancin wato shi Jonathan?
A'a, dama ai idan ka duba ka gani, kamar maganar da muka yi ne kwanaki, yana da ra'ayi ko kuma yana da damar da zai zo yi.
Yana da 'yancin.
Yana da 'yanci, tunda idan ka ɗauki constitutions, ana rantsar da kai ne sau biyu an akan kujera guda, ma'ana za ka yi oath of office sau biyu. To idan ka duba akwai transition, shi nashi na farkon transition ya gada ne, shi yasa ake ta cewa zai iya dawowa, bai zai iya dawowa ba. Ɗaya kenan. Biyu kuma zaɓen shi aka yi, na uku ya faɗi. So duk kotun da ta bashi ta cewa dama dama kan mutane ne masana harkan
shari'a.
Shari'a, na cewa ai bai kamata a ce yau ka zo ka yi rantsuwa akan kujera guda kaza ba. Aka samu wannan debate ɗin, kuma da ƙarshe suka je suka ƙara duba, suka ce a to a ɗaya ga ɗaya ɗaya kuma zaɓen sa aka yi. So wannan ba wani abu ba ne wanda muna masa maraba, wanda kuma ina kyauta zaton ba mamaki idan ya dawo wasu za su ce da ma shi din ne irin a yi wannan abin lokacin da aka wa Kwankwaso dawo dawo. Tunda 'yan Najeriya da yanzu sun san bambancin Jonathan da kuma wannan mulki da wannan gwamnati da take mulki.
To menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
Saƙona ga al'ummar Najeriya, ko da yaushe su zama mutane masu haƙuri da kuma dangana da kuma haƙuri da yanayin da yadda aka tsinci kai. Kar wani yanayi ya je ya sa ka zub da mutunci, cin zarafi, don ka ce kana son kai any living ɗinka. A nemo wata gabar ko wata madafar da za ka iya riƙewa don ka kare mutunci iyalanka, mutuncinka da kuma mutuncin addininka. Don idan ka dakata yadda ake toya wainar siyasa a Najeriya, wasu ma da dama ba za ka iya jurewa ba. So bai kamata a ce su kuma su zamana cewa ana amfani da su, dan galibi akwai wasu gurɓatattun 'yan siyasa da suke amfani da mutane wurin tashin tashina, wurin tada hankali, wurin harzuka mutane. So ina kira ga musamman constituency ɗina, constituency matasa, da cewa dan Allah dan Annabi, ga siyasa tana nan tana gabatowa, ya kamata a ce a yi haƙuri, a san suwa ya kamata a bi, kar a mai da su karnukan farauta. Lokaci ya wuce, Amma daina wannan yayin a siyasar duniya yanzu da za a zo a ce ka je kai kaza, ka je kai kaza, an waye. To don Allah ina kira ga musamman matasa da su tsaya baya-baya da siyasa ta'addanci.
Na'am, to muna godiya. Fatima, gare ki.
Jo masu kallon mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya, sai mun haɗu da ku a gobe insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka nan za mu jalin zamin shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon na Dr. Talba Hamza, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai shari da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Mai sula da amin da shirin shigo sashen Hausa, Malamar Muhammad Gombe nake wani fata ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.